Mu dace dan matsayin Annabi da Qur'ani. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam Bawa. Ni kai ne Ya ƙoƙari.
Sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi.
Ya gari.
Ko in ce maji daɗi.
Wannan gaskiya ne.
A ko in ce maji daɗi.
Ka kira ni da maji daɗi na Alhaji Sangiru.
Na Alhaji Sagir a ƙare.
Eh, a ƙare harka ko kuma na Alhaji Sangiru gaban kuɗi.
Alhamdulillah.
Ina ciki sai na ji kana ƙwanƙwasa.
Wallahi ni ne na biyo sau.
Kaman har ka baro wajen mai gadi ka shigo cikin gida.
Eh.
To.
Ai abin da nake tunani, abin da na biyo ɗin ya fice gurin mai gadi, dole sai ya zo ni kanka. Wato jiya ka san an yi guguwa da asuba.
Wannan gaskiya ne. Kwana ka ana guguwa jiya.
Duk shekara.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shinkafar da ake bamu a wannan gida.
Wannan gaskiya ne.
Idan na zazzage shinkafar, ledar ko in ce buhun, nakan saka shi akan katanga.
Eh, sai ka rataye.
To jiya da asuba an yi guguwa.
To.
Dama shi ne na taho ciki a kona haka buhun ma shinkafar iyo.
To amma yanzu tsakaninka da Allah, Malam Bawa mai kanwa. Ka duba gida nawa ne tsakaninka da gidan nan. Gidan Alhaji Sagir ƙare harka. Ko kuma in ce maka Alhaji Sagiru gaban kuɗi.
Eh.
In dai aka ce maka gaban gaban kuɗi, to Alhaji Sagiru. Ko a ce ma ƙare harka. Sai Alhaji Sagir gaban kuɗi, ko a ce ma Alhaji Sagiru ƙare harka. Shine na Alhaji Abdul Dala.
Na Alhaji Abdul Dala.
Eh, shine kuma wato na Alhaji Abdul Dala shine mai kamfanin Arik Airline.
Da Allah.
In dai jirgi ne kake so ka hau shi a daɗin rai, ka sauka a daɗin rai.
Ka ji kamar kana tafi a gadon bayan gyatumar.
Yawwa.
To he ka hau Arik Airline.
Arik Airline.
Ka gama hawa.
Wannan gaskiya ne.
Abin da yake faruwa.
Ka san shi jirgin Arik Airline jirgi ne hali abokin tafiya.
Haka ne.
In dai kana so ka auri mace a Yola, a ɗauko ta daga Yola a ranar, a je Abuja a yi mata lalle, A je Sokoto a yi mata kitso, a kawo ta jihar Kano a zuwa sha shagali.
A kawo ta birnin Kano.
Sannan bugu da ƙari a zabura a ɗauke ta a maida ta Maiduguri, sai jirgin Arik Airline.
To.
Wannan aikin jirgin Arik ne.
Ka ce zuciya ga ƙawarki za ka ce.
Wannan gaskiya ne.
Ka ce in dai jirgi ne, kamfanin jirgi wanda ake kira zuciya ga ƙawarki.
Ƙwarai. Wannan gaskiya ne.
To Arik Line ita ce zuciya ga ƙawarki.
Arik Airline. Arik Airline.
Arik Airline.
Eh, Shi ne jirgin da yake aiki daidai da zuciya kuma da yardar Allah da ikon Allah.
Zuciya ga ƙawarki. To yanzu.
Sannan bugu da ƙari akwai kujerun alfarma. Yadda ka san kana falon amarya ta haɗa maka kayan alatu kana ci kake in kana cikin wannan jirgi.
Kamar jinjiri a bayan gyatumarsa.
Wannan a bayan gyatumarsa.
Ka gani? Ko da ya ce ya jinjina.
Wannan gaskiya Yanzu dai tsaya. Ka ji tsoron Allah, shekarunka bai kamata a ce kana ƙarya da girman ka ba. Ka ce guguwa ta ɗauko buhunka ta kawo shi gidan nan. Kai dai ka biyo sawun buhun shinkafa.
Yawa shi
Amma ka ce wai guguwa ta ɗauko buhunka ta kawo shi gidan nan.
Da Allah daushe. Uwar kurciyar da ba ta da gahi ya ce.
Sunan ta ya.
Ina nan ce girma a guna. Uwar kurciyar da ba ta da gahi. To ya ce.
Sunan ta ya. Wannan gaskiya ne.
Saboda haka nan ni na zo sai shinkafa ta ne kamar yadda duk shekara ake taimakawa da mabukata shinkafa a wannan gida na Alhaji Sagir.
Wannan gaskiya. Ƙwarai. Eh. A ƙare harka.
Ƙare harka. Shi ya saka na biyo wannan duk wani gaigaye ne.
Wannan gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya ne.
Nake ɗan bin.
Bayan kana gaigaye ma za ka ci tumu.
To.
In dai gaigaye kake za ka ci tumu. Abin da nake so ka gane. Nan daga nan idan muka yi gaba. Wannan damfara damfaran su to shinkafa ce kawai.
Wayannan gurin ajiya.
Eh, shinkafa ce.
Guri da aka yi domin ajiya.
Wannan gaskiya ne. Sannan bugu da ƙari, bayan an baka buhunhunan shinkafa guda bakwai kamar yadda yake na baiwa kowane magidanci.
Haka ne.
Buhu bakwai na shinkafa, buhu bakwai na taliya, buhu bakwai na makaroni. Zan kuma baka ₦50,000 kyauta na cefane. Sannan bugu da ƙari ya ce na kai ka wajen Alhaji Abdul Dola.
Alhaji Abdul Dala.
Eh.
In dai kuɗi ne to ga ubansa.
Yawwa, 100,000 domin ka je kai jinjinar ban girma.
To da Allah a taimaka min bayan da an ban waɗannan na yi godiya.
Yanzu abin da za mu yi mu shiga ka yi godiya a wajen.
Eh, to sai ka yi min alƙawari guda ɗaya.
Sai mu zo a loda maka.
To ba riga ta mata bata je idi ba saboda ba ta da atamfa.
Ba zannuwa ke.
Eh, ba Bata je idi A taimaka Bata je idi ba.
Kai ne kai nauyin baki. Tun wannan ba zani sai ka ke magana. Da ka zo sai ka ce jauto, ni kuma sai in gane.
Shine.
Eh, sai ka ce jauto, ni kuma zan gane.
To ba Kawai da na ce gyautu.
Eh, ni kuma zan gane. Zo mu je sai mu abin nan, abin nan.
Mu je.
Eh, zo mu.